أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أقدم درجة. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na wato tambayi da amsoshi kai tsaye kamar yadda aka sanar a baya. Mun fara kan lokaci amma sai ya zama wani abu ya ratsa muka sake komawa da farko. Anyway, assalamu alaikum yan uwa musulmi. Kamar yadda aka sanar a baya, akwai ɗan uwa da ya turo tambaya, yana tambaya kan faɗin mai Mukhtasar Khalil inda ke cewa wa inna masihu talaqu min muslimin mukallafin walau sakira haraman, cewa shika yakan inganta ne kawai daga wato musulmi, ma'ana shika bai inganta daga kafiri. Suna cewa kafiri shikansa yana inganta ne kawai idan ya kawo kotun musulunci aka zo ya zama rabawa kai, ko kuma a matar ce ta musulunta, ko shi ya zama idda kanta har ta ƙare idda, dan da ya musulunta dama da ta musulunta to aure ya zama an yi faskin auren automatically, an warware shi, idda kawai za ta yi. Idan tana cikin idda ya musulunta sai a maida masa matarsa in cikin idda ne, in ko ba idda ne to in tabbata ya aure ba shi, in cikin idda ne shine zama a haƙu biha. To shi inda yake magana walau sakira haraman, ko da ya sha giya yayi maye. To inda ce haraman, wato idan mutum ya sha giya bai san giya ba ne, kaga ba haraman ba ne kenan, tunda shi a lokacin da ya sha bai san giya yake sha ba, wani abu ne mai maye aka zuba masa bai san mai maye ba ne, ya sha ya bugu, yana cikin maye sai ya ce matarsa ya sake ta. Ya hukunci sakin? Bai ba, sakin bai ba, tunda bai san ya sha maye ba. Ba ya sani ma ko da gangan aka bashi saboda ya saki matar, da gangan ne ba da gangan ba ne, don ya sake ta ne ba don ya sake ta ba ne, to sakin bai ba. Idan kuma da gangan ya shafa, to idan da gangan ya sha giyan ya san giya ne ya bugu, amma yana iya mayyazewa, bai kai matakin hauka ba, yana gane namiji, yana gane mace, yana gane sama, yana gane ƙasa, yana gane dama da hauni, amma ya bugu ya ce ya sake ta. To akwai malaman da suka ce ba ta saku ba nan ma dan yana cikin mai hukuncin mahaukaci. Wani suka ce a'a ta saku, ai da hannunsa ya ɗiba ya sha, ya kuma san abin maye ne. Amma abin da suka ce ba ta saku ba, ko da gangan ya sha, ya yi bugu wanda bai gane, bai tamizi, ma'ana bai rarrabe namiji da mace saboda ya bugu, bai bambance damansa da hauninsa, bai bambance sama da ƙasa, to a nan wurin ko ya sake ta bata saku ba, saboda ya kai ya ƙarfa ƙadar tamiza, ya riga ya rasa hankalin rarrabewa tsakanin dama da hauni ko wani abu, ko sama da ƙasa, ko namiji da mace. To wannan shi aka samu taraddudin, shi ma mai muktasar ɗin abin da ya ce kenan, cewa idan ya kai matsayin inda tamyiz ya rasa tamyiz, ya ce to anan ne aka samu taraddud, waɗansu suka ce eh, waɗansu suka ce a'a kenan. An yi kai kawo tsakanin malaman. Anyway, wato akwai kai kawo cewa shin ta sakun ko bata saku ba misali. To a nan kenan ina ji shi ne tambaya. Akwai tambaya wurin mako ka duba cikin comment ɗin, akwai tambaya bayan wannan, karanto shi ko wani kana da alaƙa da wannan. To bismillah.
Idan matan da ta musulunta bayan ta gama idda, ba mai da auren ba, ta gama idda sannan shi ma sai mijin ya musulunta.
A yan musulunci za a maida musu aurensa.
Za a ƙara ɗaura aure.
To a nan ne ka san akwai wanda suka cewa ba za a ɗaura aure ba, lura da abin da ya faru da Sayyida Zainab bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam da mijinta sunansa Abul As ibn Rabi al-Asadi, anadi al-Abshami kai, dan Banu Abi Shams ne, uwarsa ce Banu Asadi, shi yasa ma ya samu daman fifiko cikin manemanta, saboda shi sai da Khadijatu bintu Khuwailid innasa ce, yana samu yana shiga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa je gaida innasa. Ana gane wannan? To Abul As ibn Rabi'a lokacin da musulunci ya zo farko, duka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kai musulunci da dukkan alul baiti. To ita kuma tana auren miji da lokacin shi bai musulunta ba.
In fact, lokacin da musulunci ya zo, ita ce ma farkon da ta je gidan miji kafin musulunci tun a jahiliya. Sai da Ruqayya da sai da Ummu Kulsum an ce engagement aka yi, ba ya aure ba. Wasu ka ce a aure aka yi dab da risala. Abu Lahabin, tun da baffan manzo sallallahu alaihi wasallam ne, da ya nema ƴaƴan shi auren ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sha wahala ba. Yana da ɗansa sunansa Utba ibn Abi Lahab, yana da ɗansa Utaiba ibn Abi Lahab. Da aka Utba ya nemi Ruqayya, Utaiba ya nemi Ummu Kulsum, aka aura musu. Ana jigo da suratul Masadi ta sauka, sai Abu Lahab ya tare ƴaƴansa ya ce ra'asi ma ra'asai kuma haramun hatta tutallika bintai Muhammadin. Ba ni ba ku, ba kaina ba kawunan ku, har sai kun saka ma Muhammadu ƴaƴansa. Sai suka saki. Ɗayan ma ya je wa Annabi walakanci. Annabi sallallahu alaihi ce Allahumma sallit alaihi kalban min kilabik. Allah ka sallada kare shin karnukan kai mun maganin shi. Daga nan Abu Lahab ya ba da dama ya naɗa masa masu tsaro ko ina, saboda ya sa addu'a ne sassan ba ta faɗuwa ƙasa. Aka yi ta bibiya wurin tafiya ana ba shi gadi, mun karanta wannan da ku. Yana ɓoye can ciki haka wani zaki ya kutsa ya kutsa ya tsallake kowa da kowa, sai dai shiga har ciki sai ya ɓallo kansa a baki. Sai ya ɓallo kansa a baki ya fito da shi. Ana ji ko? To wannan kenan. Mu koma wancan karatu na Abul As. Abul As shi bai musulunta ba, amma baya kin musulunci, baya zagi, bai komai, bai karyatawa, amma dai bai karɓa ba. Kuma musulunci bai raba auren su ba. Har zaman Makka ya kare musulunci bai raba auren Abul As da Sayyida Zainab binti Rasulullah ba. Shi ba musulmi ba ne, yana addinin sa na bautan gumaka, ita kuma tana musulunci. Har aka yi hijira, a dalilin aure yasa ita kaɗai ce bata hijira ba a Ahlul Baiti, ita Sayyida Zainab. Ana gane wannan? Har yaƙin Badar ya zo aka tilasta shi fita ba da sonsa ba. Ana ji? Aka kawo fursunan yaƙi tare da shi, aka ce kowa ya turo a fansan masa nashi, ita ma ta turo a fansan mata mijinta a wajen babanta. To da ta turo sai ta turo abin da zai taɓa zuciyar manzon Allah. Sai ta turo abin wuyar da mahaifiyarta sai da Khadija ta sa mata kayan aure. Wannan ba taɓa kamun kafa da Annabi da abin da ya fi taɓa zuciyarsa irin wannan ba. Wai lallai an yi da gangan ba ne, ta yi abin da ta tarar kenan kawai za ta iya turawa. Amma Annabi sassa yana ɗaga abin da ya gani kawai sai tuna sai da Khadija, sai zuciyarsa ta motsa. Ya ce kai, ita ma ba na ta ba ne, wallahi na mahaifiyarta ce ta sa mata kayan aure. In kun ga za ku maida mata abin wuyanta, ku sallaman mata mijinta, to kun ga kuma saɓani haka, suka ce wallahi wallahi mun yadda, mun yadda. A duk duniya ba inda ake wa 'yan adam wannan shugabanci lokacin da Annabi ke da rai. Zan rantse maka duk duniya babu, ba duniyar shugaba na mulki, na addini, na siyasa, daula wai yake tambayi jama'a wai in kun ga yadda za a yi sannun ku, ai ba ku isa ba, ai da ku da kayan ku da matan ku duka na sarki ne. Sarki shine kasa, shine gwamnati. Tattaro ka za yi wallahi sai ai sama da kai, sai inda ya ce a sauƙi. Ana ji? Amma in kun ga in ra'aytum an taruddu laha qilada wa tutliqu laha asira, shikenan. To da ya zo tafiya, ana gane daidai maganan kenan. Ka ga yanzu da aure ko? Da ya zo tafiya zan sallallahu alaihi ya kira shi, sai maraɗa a kunne, ba wanda ya ji me ce masa, sallabe shi. Bayan ya tafi sai ya ce Allah wannan ba wannan da ko gani, wato surki na ne wanda ya riƙe mu amana, ya riƙe mu amana yata, ya mun alƙawari ya cika, ya riƙe mu ita da mutunci. To bayan ya tafi, da ya koma gida ta fito tariya tana murna mijinta ya dawo, sai ta ga baya farin ciki. Ta tambaye shi lafiya, ya ce ai musulunci ya raba auren na da ke, babanki ya ce tattara ki shirya ki, musulunci ya raba auren mu, zai turo Ali ibn Abi Talib da Zaid dan Harisata su zo bayan gari, ni kuma fidda ke bayan gari sai in danka musu ke su kai ki Madina. To haka ake. Tana zaune har wata ran ya fita Sham kasuwanci, ana ganewa aka yi aran gama da su da musulmai, ana jigo.
Da aka kamo su, ya zama yana cikin wanda aka kamo da kiresha. Sai ya zo Madina, yana zuwa sai ya kira sunanta da ya zo nan gida. Sai ta amsa, sai ya ce da Allah ina so ki beli na. Shikenan. Da asuba yayi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah asuba kenan, an yi assalamu alaikum, sai ya ji ta ce ayyuhal muslimuna qad ajartu Abal As ibn Rabi'a, na yi belin tsohon mijina Abul As ibn Rabi'a. Ce kunya, sai ya je ce jama'a ko kun ji abin da na ji? Suka ce mun ji. Sai ce wallahi ban san wai irin kan jama'a su ɗauka ko ta shirye ce, sai idan na fito in aka yi sallah asuba to sai ki ɗaga murya ki faɗa. Wato mura'ati na mashair, ana ji yadda yake mura'ati na mashair na mutane, yadda feelings ɗinsu yake, kada su ji wani iri ba daidai ba, alayhi salatu wassalam. To shi yasa sai ya ce to shikenan. To a taƙaice ran nan ɗin ma fa sun ta sai aka sake shi ya tafi gida abin shi, aka ba shi kayan sai yana isa gida ya tattara duk wanda suka aike shi Sham, kai ma ka aike ni Sham, kai ma ka to ga na ki zango daga hanku duk kowa ya samu to ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ya dawo Madina, ya dawo aka mayar masa da ita akan auren farko. An kiyaye wannan? Dama 'ya'yansu biyu, akwai Aliyu, akwai Umamatu. Aliyu nan ya rasu yana ƙarami, jika Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ita Umamatu ita ce ta zo cikin hadisin Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara masa da babin cewa liman na sallah zai ɗaukan yaro a wuya. Ana ji ko? Manzo sallallahu alaihi yana sallah yana ɗaukan ta a wuya, in yayi ruku sai ya sauke ta, in ya ɗaga ya ɗaga da tana yar karɓa. Ita Umamatu jikar manzo Allah ce. To ita ce sai da Fatima alaihi salam ta ba da wasiya in ta rasu ina Ali aure ta, yar yatta ta. Bayan ta rasu alaihi salam kuma haka aka. To a taƙaice an maida ita, suka ce kan auren farko da ya da maida masa ita aka. Ana gane wannan? To waɗansu kuma suna ganin kamar cewa to tunda ba za a ƙididdige iddanta ya yake ba, wannan yana da wahalan kai verifying, tunda idda yana da waɗansu yana tsawaitawa. Ka gane magana na? Ka gani? Allah ne masani. To su kuma malamai sai suka ɗaura hukunci akan abin da yake mutaraf alai na cewa iddan mace in ya ƙare. Ana gane wannan? In dai tana cikin idda kan shi ma mai muktasar ɗin ya kawo ta in tana cikin idda, masu sharin muktasar ɗin sun faɗa cewa in tana cikin idda, musamman mai Jawahirul Iklil ya faɗa in tana cikin idda huwa ahaqqu biha, aka da shi ya fi cancantan da shi wanda mijin nata ba musulmin ban ya dawo musulunta. To wannan shine abin da yake akwai. Malam, me ne tambaya na biyu
To kamin ne an sa jiya amma akwai wasu
A comment ɗin akwai wani wanda shi ma ya tambaya ɗazu da safe. Bayan wannan ɗin kamar na ga wani comment ɗin da ya zo bayan sanarwa fa da aka yi fa na tambaye, ka gane magana na?
Na.
Ba comment ne yanzu karatun da ake yi ba. Ka gane?
Eh.
A cikin comment na sanarwa da aka ba da sanarwa. Ka gane?
Wanda na
Ka ga yawa kusa da na mai wannan mai maganan wannan shayi. Yawwa, cewa menene me ya matsayin wanda ake baiwa muƙaddamanci, na jin an amsa wannan ko?
Ta jiya.
To ban da wannan fa.
Akwai ta sai wancan sati.
To a kusa da wannan ɗin ba ga wata wanda muka amsa yanzu?
Ya su biyu ne ba.
To shikenan. Aha, sai wanne?
Na assalamu alaikum maulana, menene halascin ka siyo abu misali yana ₦100, ka koma kasuwa ka ji ya ƙara kuɗi, misali ya koma 120. Kai kuma idan ka dawo ya halasta ka ƙara wa naka kuɗi bayan ka sayo shi?
To ai abin tambayan, idan ka saye shi ₦80, ka koma kasuwa ya koma 120. Yanzu idan ka so ₦80 ɗin kana sake so shi da 80 ɗin, 85 zai so maka shi? To ai gara kai ma kar ka saya, gara kai ka saya wa kanka ma kenan. Tunda kana buƙatar sa 85 ɗin yanzu.
Ko kuwa?
Na'am.
An gane ko kun gane?
Mun gane.
Ka saro shi a 85, kan ka koma kasuwa zama 120. To in dai za ka sayar al'umma da tsohon farashi, to yanzu ka koma kasuwa ya fi ƙarfin ka shi ya fi.
Na'am.
To in dai za ka sai musu da tsohon farashi bayan ya fi ƙarfin ka, to gara ka riƙe abin ka ma. Dan kai ko ka sami shi a wannan farashin ai kana da buƙatar shi yanzu. Kun gane magana nan?
Mun gane.
Da haka akwai ƙarancin zurfin fahimta a karatu, wai ya riga ya so shi ba tun yana da araha, amma ba zai sai da shi yadda ya sayar ba, bayan yanzu ya riga ya tashi, bayan kuma tsohon farashi ya so shi, to a tsohon farashi nuna mun inda zan sake so shi a tsohon farashi in na sayar. Yi mana sai in koma can sake sayowa. Magana ta kai aiki yanzu, ba magana ta kuɗin ba da na sayo shi. Yanzu ina neman inda zan same shi a tsohon farashi ne, sai ka nuna mun kaso sai in koma don ya zama ni ma ban ƙara al'umma ba, in na kuma zan same shi haka. Ba za ka samu ba. Shi ne. Sai kai ma mai sayan ka ari takalman mai saidawa ka saka su, ka je da suka matse shi a kafa. Ma'ana ka saro kaya 80 80, ya kamata ka ɗaura ₦5 ka ci riba ko? Sai kafin ka ankare ya zama 120. Yanzu idan ka sai da shi 85 ka je kasuwa, sai ka nemo cikon ₦30 ka samu irinsa, sai kuma gashi a hannunka yanzu kan ka sayar. Amma adalci kai ɗin? Kayanka ya dawo? Da haka ai an ba maganin tsoho da sabon farashi. A'a, ka sayo shi ₦80 ne ya faɗi ya koma 70, ka zo ka ci gaba da sayarwa 85, wannan shine. Ka gane magana na? Ya kamata kai ma ka ɗan sauko, ya zama ka ci ribar da take. Ana gane wannan? Ka saro abu ₦80 80, kan ka koma kasuwa ya faɗo ₦60. To kar ma ka sayar ₦80 ₦60 ne, ai sai je wani shago ya saya. Kowa kawai. To shi ne abin da yake akwai.
Tambaya ta wajen sallah, idan na yi salatul fatihi a matsayin sallah ta ko Ibrahimiyya na.
A bayan tayya? A yayi mana.
Na.
Ni ma na taɓa tambayan shi wannan tambayan yayi. Wai idan yayi sallah wajen salatu inda ake wa annabi salati, ka san mu Malikawa su a malikiya sunna ne yi wa annabi salati bayan tayya. Ana ganewa? Ba za ka yi sujjada ba don ka bar shi, amma ka gane? Amma su wannan sun shafi iya farilla ne, inda gangan ka bar shi ma baka da sallah. Ya ahla baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allah fil qur'ani anzalahu yakfikum min azimil fadli annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Shafi yana yabon Ahlul Baiti ya ce ya ku yayan gida Annabi sallallahu alaihi wasallam, son ku ba mustahabbi ba ne, ba mandubi ba ne, ba mubahi ba, farilla ne. Fil qur'ani anzalahu. Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ya ishe ku girman daraja ku dinan, duk wanda ya sallah bai muku salati a ƙarshen sallah bai kakan ku salati ya hada da ku bai da sallah. To wannan shine salati, ana iya yin kowane salati ya sawaka.
Maulana, ya halasta mai azumi ya yi makilin da brush alhalin yana azumi?
Mai azumi an ce ya kiyaye abu mai ɗanɗano a bakinsa saboda gudun saddan lizzari'a, kada ya wuce bakin ya je ya wuce maƙogwaro ya zama ya wasa da azumi. Ko brush ɗin ne ya kamata ya nemi wanda bai da ɗanɗano, bai da komai, bai da ko abun nan da zai iya wanke baki da shi, amma ba zai da mai ɗanɗano ba. To ga ganye da makilin kuma, makilin yana da wani menthol ne kamar mantileta da Hausa ko. Akwai wani menthol a ciki wanda zaka ji yana ratsawa har ka ji shi a maƙogwaro. To shi kuma ƙa'idan azumi duk abin da ya shiga ta baka ko ta hanci ya isa maƙogwaro ya karya azumi. Duk abin da ya shiga ta dubura ya isa uwar hanji ya karya azumi. To gaga za a kiyaye kenan.
Na tambaya na gaba. Ya hukuncin ɗan da aka samu cikinsa kafin aure, amma kuma dama budurwar da saurayin an riga an tsaida magana tsakaninsu, sai kuma wannan abu ya faru. Akramakallahu, da haddi a kansu
Idan an tsaye da magana, an fahimci juna tsakanin iyayen mata da iyayen saurayi, iyayen budurwa da iyayen saurayi, wance mun ba wani, aka yi baiko, ko mutum biyu ne suka shaida, don ba za a ce kawai daga babansa sai babanta suka san maganan ba. Dole ka yadda da ni akwai wani abokin babanta ko ɗan uwan baban, akwai wani kuma ɗan uwan uwar, a ɗan uwan uban shi ko abokinsa da suka sani. Kuma abinda musulunci ne ma bai nemi ma taron gayya ba, wa ashidu zawai adlin minkum, mutane biyu adilai sun isa shaida. Idan irin wannan ya faru amma ba a ɗaura aure ba, an riga an yi baiko, sai suka su kuma ba ɗaura aure ba, an riga sai suka saki jiki, suka riƙa kwanciya kwanan ma'aurata har aka samu ciki, to sai a yi maza maza tun cikin bai bayyana ba a ɗaura aure. Wancan baikon sai a ɗauki a matsayin ɗaurin aure. Wannan taron za a yi shi ne don a kuɓutar da su daga zargin jama'a, amma aure a wajen shari'a an riga an ba da, don dama al-ijabu wal qabul shine aure. Manil mujib wa manil qabil. Abin da ake kira aure ijab da qabul. Wa mai ijab? Mai ya na baka. Waye mai karɓa? Ango ko wakilinsa, na karɓa. Ko babansa ya ce mun gode, an mana karamci tunda an ce an ba mu, an sa aure, an sa ɗaurin aure nan da wata 6, ko sai ta gama makaranta, ko kuma sai babanta ya dawo daga Ingila, ko sai waye kaza da kazanta ya dawo, ko sai kaka ta yi an yi girbi, sai waye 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 waye. To a wurin shari'a fa an ɗaura aure. Shari'a bai wani bambanci tsakanin baiko da ba da aure, don ba ta mun yi alkawari za mu bashi ba, ta yi mun bashi, ya kan an yi baiko an bashi, ma'anan baiko badawa. Baiko ba alkawarin badawa ba ne, badawa ne. To da an yi wannan sai a yi maza maza a yi addu'a, kuma ɗan nan ɗan halak ne, saboda idar huɗu da bishuwa ta masalatu, ba shege ba ne, su karɓe shi tunda iyayen sun san da magana, an yi magana, kawai suna jira a taruwa ya addu'a ne. Shi wannan addu'an neman albarka ne, badawa da karɓan shi ne aure. Eh. Za a ga Allah ke ɓoye wali a cikin bayinsa ba don kuma saboda kada a girmama, saboda a girmama dukkan bayinsa. Ana ganin ka san da ya zo faɗin annaba ya faɗe su ɓaro ɓaro, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd da sauransu. Amma da ya zo faɗin waliyai sai ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya. Mu'minai da maza da mu'minai ta waɗansu su waliyai ne. In ka ce a wai ba'dhum awliya ba'd, ya ce me yasa al munafiqai bai ce al munafiquna wal munafiqatu ba'dhum awliya ba'd, sai ce ba'dhum min ba'd, saboda ba wilaya ciki. A'a, kan ya ce wal mu'minuna sumunin baya ce al munafiquna ko wal munafiqatu, ya ce ba'dhum min ba'd yamnu bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fa nasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Amma da zo jimun sai ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya, mu'minai maza da mu'minai ta wadansu su wali ne. Ana gane wannan? Abadu awliya ba'd yamnu bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wallahu sa ulaika sarahumullah. Shi wilaya amma dukkan musulmi wali ne, wilaya amma, amma digiri na wilayar ne ke bambanta wajen kaifin imani da akasi da dishashewansa, biyayya wa Allah da saba masa, tsoron Allah da akasi da rashin tsoro shine yawan. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna. Wannan albishirori aka musu, ya sifofin su? Allazina amanu wa kanu yattaquna, su ne wanda suka imani ko suna tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce attaqwa hauna, ya nuna wa ashara ila qalbi sallallahu alaihi wasallam attaqwa hauna. Wa zai halla shaqaqta an qalbi fara'aita zalik? Wa zai keta zuciyar mutum ya ga wilaya ta shiga ko bata shiga ba, ko tsoron Allah ya shiga ko bai shiga ba? Kaga ya zama sirri kenan. Ba za ka gane waliyi ba, an ɓoye shi cikin amawan jama'a saboda a girmama dukkan ordinary musulmi. Ana tsoron kai kada fa waliyi ne, tunda an ga annabi ya nuna wani mai tsumma mai mayafi, rubba ziɗin raini ash'asa akbara la yu'bahu bihi. Ana ji a riwayar musulma ce marfu'an bil abwabi, duk ƙofar da ya kwankwasa ya Allah ka tafi Allah kai ko me ka kana wuri ya je shiga taro ce ina takardar ka ya ce ka kazami da ka wuce ka tafi ba mutane waje.
Ana tura shi wajen kofowa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya je ƙofar mutane. Law aqsama ala Allah la abarrahu. Shi wannan wallahi in ya ce wallahi Allah sai kai kaza. Tsakanin da Allah rantsuwa ne. Yanzu da muke ta fama da yankin mashin yankin nafi ɗin nan, ana ji da za su sami shi ce wallahi Allah sai an daina kidnapping a Najeriya, to wallahi ba za a kare ba da yau. Kuma yana nan yana yawo cikin tsumma, wataƙila shi ma an taɓa sunguman shi aka biya diya aka sako shi, ba zai gane. Ta yi ma an taɓa sungume shi dangin suka sai da gonaki suka biya. Lau aqsama ala Allah la abara, da zai wa Allah rantsuwa, wallahi Allah zai cika rantsuwar. Ke nuna wani ya ce minin Bara ibn Malik, ashe yana nufin sahabbansa da alheri ne sallallahu alaihi wasallam. Ran da baya nan za su shiga wata matsala, Bara'un ne zai fidda su. Ma'ana da Bara'un za su yi tawassuli, Bara'u kuma ya rantse wa Allah, Allah sai ya Allah ya ƙwace su wajen arnan Farisa, ba mun faɗa ba? Kuma Bara'un ya roki shahada a ran nan. To ai kaga wilaya ce. To dan kar kullun ka ɗauka duk ƙazami waliyi ne, duk wanda ka gani da tsumma ash'asa akbara, yayi dauɗa, yayi ƙura, yayi dukun dukun, duk yayi dauɗa, ka ce wali ne. Sai ya sake faɗin wani mai dauɗan kuma ya ce shi kuma wannan ko ya ɗaga hannu Allah ba zai bayar ba. Shi ma hadisi, shi kuma hadisin Muslim me ya ce? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, wa inna Allah ta'ala amara al-mu'minina bima amara bi al-mursalin. Qala ta'ala ya ayyuhar rusul kulu min tayyibati wa amalu salihan. Qala ta'ala lizanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Summa zakara rajula. Ga inda Annabi zai faɗi wani yayi kama da wancan waliyin, amma shi kuma zai ta addu'a Allah ba zai karɓa ba. Yudilu safara ash'asa agabara, kaji ko rubba zai dimraini ash'asa akbar, sun ji ko ba su yi ba. Ya muddu ya dai ila sama, shi ba ran tsaki Allah ba, roƙon ba yake ba, wurin tsaki Allah kai ba, a'a, roƙon ba yake. Ya muddu ya dai ila sama, yana miƙa ni sama, yana ya rab ya rab ya rab. Annabi ce wa mat'amu haramun, wa malbasu haramun, wa mashabu haram, wa guziya bil haram, tun yana jariri kenan. Fa anna yustajabu lahu. Ta Allah an ɓoye wilaya ko ba ɓoye ba? Mutane ne dukkan su tsumma ɗaya suke da shi, duk sun yi ƙura, duk sun yi dauɗa. Wannan ya ce wallahi Allah sai kai sai yayi. Wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ta addu'a ma Allah ba zai karɓa ba. Dan me? Abincin sa haram, abincin sa haram, tufan sa haram, tun yana jariri da nonon haramu aka sha da shi. Shi yasa na sha ga yan uwa, tun kuɗin sadaki ka tabbatar zallan na halal. Kar ka je wawure wawure ka je ka biya sadaki da kuɗin. To wallahi an yi tun wajen shuka an yi da shi, ka gane, da mugun iri. Saboda matar ba za ta ba yadda za a yi ta yi ba makaɗa ba a samu wanda ya biyo wannan kuɗaɗen sadakin a guje ba cikin yara nan, dole wani zai fisgo ya bi wancan kuɗi na wawure wawure. Don wallahi a tsatson sa yake, dole a wawuro aka samu jatumarsa. Da ka yi mamaki ka zo ka ce ka biya ba ka biya nesa ba, nemo inda ka samu halin da. Ko kuma abincin da zaka ci a tace, abincin farko na amarci, ka tabbatar zallan halal ne, dan tayi a nan ne za a ɗau cikin farko. Kazar da za ka kawo mata nan ka tabbatar na halal ne, ka tabbatar duk abin da ka ci daren na halal ne, saboda kar ya zama rannan ne za a haɗa yaron farko da za ka haifa. A zuwa yi wani takadari ba halinka ba, ba halinta ba, shi a abinci kuka ciwo. Wallahi abinci kuka ciwo, wai ka biyar baka biyar ba, ciwo kai a kasuwa. Ana jigo a ciwa ka ciwo. To shine babban abin tsoron da ya kamata yan uwa don Allah da Annabi mu kula. Shi za ga ƴaƴan yawanci ba sa kama da iyayen, sai ga bushewar zuciyarsu yafi na iyayen, a rasa ina aka samu. To Allah bai raina irin wannan. Sayyidina Abubakar Allah ya kara masa yadda, khalifa annabi ne na farko. Wata rana wani yaron sa ya kawo masa abinci, yana khalifa, sai ya ci, ya ya cin yaron ce ranka daɗe, ka san abin da ka cin nan? Ce a'a. Sai ya ce zamanin jahiliya ina bokanci, to ban iya ba, cuwa-cuwa nake mutane. Akwai wanda na yau bokanci bai biya ni ba tun a jahiliya, sai ɗazun na ya gani sai ya biya ni kuɗi na, shi ne na je na ɗau wannan abincin na kama ka. Ka san me sarkin musulmi yayi? Wallahi khalifa haka ya sa ya tsassa doguwa, ya ta ƙwaƙulo maƙogoro, ya ta ƙwaƙulo haka, ya ta kakarin amai, sai da ya mai, sai da aka tausaya masa, ga ƙwalla ga majina, ya amai duka abin da ke cikinsa. Aka ce ba ka tausaya kanka za ka shiga ce wallahi da bai abincin bai fito ba sai da raina, wallahi zan kwakulo shi. Fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul kullu lahmin nabata min suhtin fannaru auladi.
Duk naman da ya tsiro daga wato kuɗin cuwa-cuwa wanda yake na rinto ne, wanda yake na ƙarya, kan ƙarya aka samu kuɗin, to jahannama ya fi cancanta da wannan. Ba la tsokan jikina ba zai tsiro da wannan ba. Wannan fa annabi ya ce ya ga gidansa aljanna, me yake tsoro ne? Magana annabi tana tashi ne? To ba sai ya bari ya haɗiye kawai ba. To wannan shine wilaya. Walittaka a imtisalul awamiri take da ijtinabun nawahi. In wali na da alamu wannan ne, kaga yafi kowa tsoron Allah, yafi kowa biyayya wa Allah, yafi kowa tsaye da sallah da jam'i, yafi kowa kiyaye aikata haramun, yafi kowa tsoron cin haramun, yafi kowa tsantsaini. Wannan ba sai kaga wata karama ba, a taɓa karamar da take wannan ba. Dan da wannan karamar mala'iku suka wuce, da rashin ta Iblis ya faɗi. Ba wata mu'jiza da mala'iku suka nuna wai suka wuce da aka musu jarabawa. Wai za su sautu fa nafatu faqa'u usjudu li adama, suka kife, ba su tambaya ba. Shi kuma tsaya na neman ƙarin bayani, suka zama waliyai su, shi kuma zama fasiki, ya zama kafiri ma. Wastakbara wa kana min al-kafirin fa fasaqa an amri rabbi, ya zama fasiki. Illa iblisa kana min al-jinni fa fasaqa an amri rabbi afatattakhizunahu wa zurriyatahu min awliya min duni wa hum lakum adu kai bisa lizzalimin badala. To wannan shine. Da haka wannan shine wilaya, alamomin ta kenan. Wanda duk ya fika tsoron Allah, ya fika kiyayewa, wallahi ya fika zai kame baki da kame gaɓoɓi da kame wannan, to wannan shine walittaka. Ba karama da ta kai ta. Duk wata karama na ban mamaki Allah yana ba shakki, yana ba shaidan ma. Duk abin da zai baka mamaki na kawari kula da Allah ya ba shaidan wanda ya tsana. Abin da kawai bai ba su ba shine tsoron sa. Ce yadda ma akwai shi, su yi imani da shi, su san shi, su tsorace shi, wannan shine yafi tsada. Mala'iku fa mala'iku ne, ba wai dan ba ma iya ganin su ba ko ƙarfin jiki ba, tsoron su da Allah ya mai da su suka fi mu ba. Ba girman jikin kawai ba, girman jiki ai shaidan ma sun fi mu, to sun kai mu ne? A tsoron da Allah ne. La ya'sun Allah ma amarahum. Sai me?
Tambaya na gaba.
Na'am.
Mutum sharifi ne, shin duk ‘ya'yansa su ma za su zama sharifai?
Kwarai, in mutum sharifi ne, ‘ya'yansa bi hukumi sharafihi, bi hukumi nisbatihi li baitin nubuwa, ‘ya'yan su ma sharifai? ‘Ya'yan sharifai ne. Shi yasa shi abin da ya mai sharifi shi saboda iyayensa sharifai ne. ‘Ya'yansa sharifai ne, ko da wacce ya aura ba sharifiya ba ce. Sannan kuma ko jatumarsu ne sharifiya, to su sharifai ne don ba sa daidai da sauran 'ya'yan mutane. Eh, dole suna da nasaba na shariftaka a jikinsu, kuma dole a girmama wannan jinin annabi da ya ratso ya shigo jininsu, dole a mutunta a girmama.
Tambaya na gaba.
Na sha ga 'yan uwa na ce ban sani ba, Allah ne ya san hikimomi, amma Allah ya ba mu dama, yana cewa fa'tabiru ya ulul absar. Tun da Allah ke saukar da wahayi, ni dai ban ga littafi da ya kalubalance mu yi amfani da hankula kamar Qur'ani ba. Ayatul liqaumin yatafakkaru liqaumin yazakkaruna, ana ganewa, fa'tabiru ya ulul absar da sauransu, la ayatul ulul albab. Maganar shariftaka da ka ɗauko, wannan is my personal conclusion. Wato ina ganin kamar yana cikin hikimomi ta yiwu ka kaddara da abin da ake faɗi. Misali, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, misali Sayyidina Ali ya zama khalifa, bayansa sai a ce sai ɗansa al-Imam al-Hasan, sai al-Imam Hussein, kamar yadda 'yan Shi'a suke lissafawa misali. Bayan al-Imam Hussein sai a ce sai Ali Zainul Abidin ne da suke lissafawa, Muhammad al-Baqir, Ja'far as-Sadiq, Musa al-Kazim, Ali Rida, al-Imam al-Jawad, Ali al-Hadi, Hassan ibn Ali al-Askari, sai Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi. Na Isna a shari'a kenan. Akwai Ismailiya, akwai Zaidiya, Shi'ar ma ana ji ko akwai mazhabansu na Jafariya da sauran, suna dai da kashe-kashe. To yana cikin wata kila hikimar Allah ya barwa kansa sani.
Da ya zama bai ba su wannan khilafa ba, tare da manyan bayin Allah ne, manya ne a wurin Allah saboda jinin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Watakila ta yiwu idan aka ce khilafar ta biye har kansu aka zo har zuwa wannan zamani da ake, misali nake yi, ana ganewa, tunda mu a itiqadin mu na Ahlus sunnati wal jama'a isma ta manzon Allah ne shi kadai, wanda ba shi ba kuma akan gurgudun darajar su na wilaya mahfuzai ne, suna da hifzi daga shaidan, amma ba su da isma irin ta annabawa. Ana jin wannan? To watakila kar a iso kan wani sharifin ne yana dangance da gidan, yana mallake da al'umma, watakila abinda al'umma ba su ji daɗi ba, shi kuma kinsa haramun ne don jika annabi. Ana ji? Kinsa haramun ne, ban ta masa muguwar addu'a haramun ne saboda jinin annabi ne. Kuma abinda ba su ji daɗi ba su zama suna tsaka mai wuya su rasa ya za su ya musu abinda suke ganin kamar ba musu adalci ba, misali su ci Allah ya sadawa da annabi za su shirya a lahira. To da haka gara ce sun la'anci wani dan Banu Umayyata ne, sun la'anci wani dan Banu Abbas shine azzalimi ci zalunsu, ya fi sauƙi akan su ce jikan Fadima suke la'anta. Wanda aka ce su mun salati kuma su musu la'anta, ya wanda aka ce ku riƙa mun salati ku kare da musu la'ana, ai ba zai yi ba. Man la yusalli alaikum la salata lahu. An gane wannan? To shi yasa wataƙila yana ciki, Allah masanin gaibu, Allah ya nisantar da su daga sha'anin mulki, sai suka riƙe martaba na wilaya. Mulki aka sa jikokin waɗansu ba jikokin annabin ba, don koda sun ci zalima aka yi Allah ya sama jikokin waɗansu ne can ba jikokin manzo Allah ba ne. Jikokin annabi ko kaga za a ta mun salati kenan maimakon jin haushi ko jin wani abu ko jin wani hiddi dangane da jinin annabi. Ana ganewa? Kaga kulle wani abu a zuci dangane da su masifa ne. Amma ba su mallake ka ba, kaga wani ne can ya haɗa ka da kai da su ya ci zalunku, sai duk ku taru ku yi Allah ya sa. An gane magana kuwa? Kaga zuciyar musulmi ta huta daga shiga tsaka mai wuya. Jinin annabi kuma ka ce wai kana da wani shari'a da shi, to bai ma mallake kan banta ka ce ka masa Allah ya sa. Watakila Allah masa gaibu. Bismillah.
So, zan iya karanta hadisi ba tare da na yi alwala ba?
Hadisi ba wajibi ba ne karanta shi da alwala, amma ana so a girmama shi. Imamu na Malik, Imamu Daril Hijra radiyallahu ta'ala anhu ardahu, yana da ka'ida. In mun bi ka'idansa kamar ai ba alwala har wanka zaka yi karanta hadisi. Shi Imam Malik in aka ce ana sallama da shi, akwai wata kuyangarsa baka ce, zai turo ta ce ta duba wa yake sallama. Ana ji? Idan aka ce sai ta tambaye shi me ya kawo ka wajen mala, idan ka ce ka zo neman fatawa ne, to ba za a daɗe ba zai fito sai ya baka fatawa, ba hadisi ba. Amma ka ce ka zo tambaya hadisi, sai ce ka zauna ka jira, sai ta ɗaura masa ruwan wanka. Ko da zai wanka ba, a ɗaura masa ruwan wanka, sai ya yi wanka, ya yi alwala, ya sa kayansa masu tsada, ya fesa turare, kai ka ce zai je wani babban taro ne da babu kamansa. A ajiye masa kujera, sannan ya zauna ya ce haddasa ni wani. Ana ji gana kamar ya ce wato Malik daga A'raj Abdurrahman ibn Hurmuz kenan, daga Abi Zinadi, daga Abi Huraira radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ko haddasa ni Nafi Maula Ibn Umar kenan, an Abdullah Ibn Umar, ko an Umar ibn Khattab ya ce kaza, ko Abdullah ya ce Annabi ya ce kaza sallallahu alaihi wasallam. To kaga haka mazhabar Malik yake wajen girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Almajiran almajiran su Imam Bukhari wanda suka zo daga baya, an fi Bukhari hijira ta shekara 194, 194, ana ji, ya kuma rasu 256, 256. To kaga Bukhari shi kansa ya ce aljami'u sahih din sannan kowanne sai yayi alwala, sai yayi wanka, ya wanka alwala, ya nafila raka'a biyu, sannan ya rubuta. Kana magana hadisi sama da wajen 7,000 da wani abu. Kaga ai da yawa. To wannan kenan. Amma duk da haka ana iya karanta ba alwala. Wannan azima ce, waɗansu kuma su ɗauki ruksa.
Ina da tambaya, idan mutum sallar azahar ta wuce shi, sai ya zo ya tarar ana yin la'asar, shin zai iya bin su kamar niyyar azahar?
Eh, a mazhabar Malikiya akwai tartibul fawaid, akwai alfawaidul yasira, Akwai alfawaitul kathira. Akwai sallolin da suka wuce mutum yan kaɗan, akwai salloli masu yawa. Idan ba su wuce guda huɗu ba, to yan kaɗan, daga huɗu ya ƙasa to yan kaɗan ne. Kamar salloli uku ake bin ka, ka zo ka samu ana yin ta huɗu ta gaba da ukun da ka rasa, to sai ka yi ukun nan sannan ka jona. Idan huɗu ake bin ka, sai ka kammala su ka jona. In ya kai biyar ana bin ka tun daga azahar ɗin jihar azahar ɗin yau, sai ka zo ka ga ana la'asar, to ka shiga wannan la'asar a malikiya. Amma ƙasa da haka ba za ka shiga ba, sai ka biya wancan. Ana ji ko? To da haka ba za ka shiga ba, dole sai ka yi wannan. Kuma akwai ittifaqun niyyatil imami wal ma'mum, dole niyyar liman da na mamu su iri ɗaya a malikiya. Amma shafi'iyya ba su da wannan matsalar. A shafi'iyya zai iya bin su da niyyar azhar suna la'asar, sallah ta yi. Kuma ba inkarin mazaban wani malami don kana wata mazaba. Amma dai mun sani mu Malikawa ne, ba laifi ba ne ka ɗauki fatan Imamu Shafi'i kana ba maliki, amma kar mu manta mu ɗaliban Imamu na Maliku ne a mazaba. Ko lalura ta sa ka ɗau wancan, to ka san dai inda kake. Ba a so mutum ya riƙa kalan sauƙi daga mazabobi, kullum ya bincika wanne fi sauƙi sai ya bi. Ya zama darura ce za ka rasa sallan, to za ka bi babu ne baka samu ba, ai gara ka bi su da niyyar la'asar ma ka ƙare kai azhar ɗin. Ana ganewa? Shi ma ya saba malikiya, amma shafi'a ana yi. An gane wannan? Ina ji mun faɗi maganan bambancin niyan nan da kuma bin azhar da la'asar. Duk hadisi ne guda ɗaya na Ma'azu ɗan Jabal. Yakan zo ya ja mamunsa bayan ya yi riga ya sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga su sun bi shi na farilla, shi kuma yana nafila, kaga niyya bai iri ɗaya ba. A lokaci guda kuma kamar a ce yana la'asar ne su suna azhar, tunda sallar da yake niyan yi ba ita suka yi niyan yi ba. An gane wannan? To wannan shine ya jawo. Ce me?
Na'am. Abuwa malam, tambaya ta huɗu, an ce duk bayan shekara 100 ana samun malami ko kuma waliyi wanda zai zama khalifan Allah a bayan ƙasa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iza ala ra'si kulli mi'ati sanatin yab'asu Allahu lil ummati man yujaddidu laha amra diniha aw kama qala ma zamana. Akan kowace shekara 100 ƙarni Allah yakan ta san ma al'umma wani wanda zai jaddada mata lamarin addini bayan lamura sun yi sanyi. Wannan haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, kuma malamai sun yi ijtihadi wajen gano mutane akan kowace shekara 100 ɗin. Misali ɗarin farko na musulunci, malamai suna danganta wannan da waɗansu wanda suke ganin kamar Sayyidina Umar ɗan Abdulaziz wajen raya khilafa ta musulunci, khilafa rashida, har a kira shi khamisul khulafa'ir rashidin, ya hau jatan shekara 101, ya rasu 101. Ana ji? Kuma sai da bai mutu ba sai da ya mai da abun kamar zamanin Umar ibn Khattab. Kuma shi abun da ya ba da mamaki ma, duk duniya ya ɗauka, ba duniyar da ya ɗauka ta fita Umar faɗi. Ana gane? Shi a lokacin da ya ɗauko ta fita wanda Umar ya mallaka. Kuma Umaru yana da su Ali ibn Abi Talib da manyan sahabbai suna ƙara masa ƙarfin gwiwa ire-iren shi. Shi Umar Abdul Aziz bako ya zama a tsakiyar kura yake ko, amma shine kawai Umar. Har da suka gaji da zuhudinsa su Banu Umayya can, dan yasa aka ƙwace duk kayan da suka mallaka, hatta gwalagwalan matarsa Fatima binta Abdul Malik sai da ya ƙwace mayar Baitul Mali. Yace ki haƙuri, tace to me laifi na, babana ne bani sarkin musulmi mariga. Yace a to noma ya samu ya baki, ba yana sarkin musulmi ne ɗiba dukiyar al'umma ya baki ba. Haka ta koma sa riga da yafi kowanne arha a ƙasa ba. Yar sarkin musulmi ta taɓa ganin ɗan kunne mai tsada a yar wani talakan gari, ta karɓo irinsu ta kawo babanta Umar, take don Allah ina son ni ma ka saya min wannan ƙauye na irin wannan ɗan kunnen suke sa mai tsada. Sai yake to ajiye su gefe, sai sa aka ɗebo garwashin wuta guda biyu. Yace ko yake ɗauka nake ɗan makala kunne, ta ce a garwashi ba ba. Yace to ni ne yake so ajiye a makala mun kenan. Haka ta mayar. Ba ƴar talaka na ta ga kayan gidan ɗan gwamna ko shugaban ƙasa ba, ƴar shugaban ƙasa ne ta ga ɗan kunnen ƴar talaka take son babanta ya saya mata, bayi da kuɗin sayawa. Yace ko tara albashin sai ya daina cin abinci ba ya taruwa siya mata. Kuma a lokacin da ake yawo da dukiya ma gari gari da sunan zakka a rasa masu karɓa, amma shi kaɗai ya sa al'ummarsa ciki, familin cikin wannan kuncin. Ana gane wannan?
Saboda yana da wata, akwai wani tambayar ne ko mu karasa wannan?
Sai na ma.
To yawwa, bari mu karasa ta da kyau ita na Umar. Wani na tambaya to aka jikan Banu Umayya ta kuma da wannan akwai dalili. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu wata rana ya tashi daga bacci sai kita ni kan wane ne wannan da Allah ya nuna mu a bacci, Umaru jikan Umaru kuma jikan Banu Umayyata zai zo tafiya irin na Umaru, ya daura duniya kan adalci bayan ta cika da zalunci ya dawo da ita kan adalci. Waye wannan mai fashin goshi tun yana yaro yana da tabo na rauni da yi a goshi. Shikenan ana nan yana sarkin musulmi yana yawo wata rana yadda ya saba gangane cikin dare ya ji complaint ɗin mutane kan asuba ya warware, haka yake. Shi Umaru lokacin da shugabannin duniya ke neman inda ake gulman su kama jama'a, shi gulman yake nema don ya ji laifin ya gyara. Ta haka duk inda je lunguna laɓe ake ji mai kuke kokawa don ya gyara kan gobe kan Allah ya tambaye shi. Ta irin wannan ya yi kewayen ya gaji, asuba ta kusa sai ya jingina a garin wani gida, wani gida gidan talakawa ne haka. Yana jira asuba ya kamala bai sai kuma gida kar bacci ya ɗauke shi, sai ya ƙara samun masallacin ya ja sallah asuba sai ya tafi gida. Ko da yake ba sa watsewa ma nan take sai sun yi ta zikirin Allah har rana ta fito yadda annabi ya saba sallallahu alaihi wasallam. Ana ji ko? To yana jingine kawai sai ya ji a cikin gidan jatuma tana magana da yarta, tana ce da Allah tashi ki surka man nono akuyan nan gobe mu kai kasuwa, ki surka mana shi da ruwa don yayi auki. Ta ce haba mama, imziki Allah bana bilma, surka mana nono nan da ruwa. Ce haba mama, sarkin musulmi fa ya hana ba, ya hana gishu, ya hana surka nono da ruwa, wai dan yayi yawa a samu kasu. Ya ki tashi ki surka, sarkin musulmi ba ganin Umaru na ta bayan katangar na jin su. Sai kawai ya ta ce uwarta, ya umma, idza kana amirul mu'minina la yarana fa rabbu amirul mu'minina yarana. Mama, to in sarki musulmi ba ganin ai Ubangiji sana ganin. Wallahi Umaru sai ya fashe da kuka, yana ta bayan katanga sai kwalla. Al'umma ta gyaru har ya zama ya take uwar ta wa'azi, wai har ta muraqaba ya kai an kauda sarkin musulmi, ubangijin sarkin musulmi ne yanzu ke kallon mu, wanda ya fi sarkin musulmi ban tsoro. Shi ne muraqaba ba. Inna Allah kana alaikum raqiba. Sai Umar ya share ƙwallon sai ya tashi ya karasa masallaci. Da aka yi sallah aka yi raka sai ya kira ɗansa Asim ɗan Umar, ƙanin su Abdullahi. Ya ce da Allah je akwai wani gida ta ya kwatanta musu, ka je ka binciko mun labarin gida. Da ya dawo ya gano gidan da ga yadda yake. Na ji kamar kwana kana magana za ka aure ce, ya ce ka auri wannan yarinya, za ta haifi wani ɗa zai shugabanci Larabawa nan gaba. Asimu ya je aure ta, ita mai yau wata wazi. Da ya aure ta sai ta haifi ya mace, sai ya sa mata sunan jatumansa Laila. Ana ji? Ana mata alkunya da maman Asim. Ba ko kowane gida akwai ummi ba? Ko ba ummi a gidaje? Ba ko ana da sunan jatumansa ya ta ummi ba? Ita ma Ummu Asim. Ana ji ko? Ana nan, ana nan, yarinyan nan da ta isa a ita Laila din kenan. Da ta isa aure sai Abdul Aziz dan Marwa ne mai aurenta. Da ya aure ta sai ta haifa masa Umar dan Abdul Aziz. Ana jin wannan da kyau? Umar shi Abdul Aziz dan uwansa Abdul Malik ya zama sarkin musulmi bayan babansa ya su Marwan. Da Abdul Malik ya zama sai ya naɗa ƙaninsa Abdul Aziz gwamnan Misra. Kuma Abdul Aziz ne mai jiran gado in Abdul Malik ya rasu. Haka Marwan ya rubuta. Yana Misra, Umar ya dan fara tafiya ya zama dan yaro matashi. Sai ya je ya shiga garken dawakan gwamna. Yawan doki ya ɗaga kafa sai ya bige shi a goshi, ya fasa masa goshi. Ba Umar ya ce mai fashin goshi ba? An ɗauko yaro an kawo shi wajen baban, baban cikin damuwa ɗansa yana kuka ga jini, kawai sai tuna da maganar Umar bin Khattab. Sai tuna wannan yaron bacci kan Umar ne ta wajen uwarsa, kawai sai fashe da dariya fasa kuka. Ya ce in dai kai ne mai fashin goshin nan na ƴaƴan Banu Umayya, wallahi innaka idzal la sa'idu. Ce ya ɗaure masa goshin aka sa masa, aka kashi, aka masa magani ya warke. To shi yasa da Abdul Malik ya matsa Abdul Aziz ya sauka daga mai jiran gado, wai zai naɗa ɗansa Walidu ɗan Abdul Malik. Sai ya ce bari in ga maka abin da yake burge ka ɗanka Walidu, wallahi shi ke burge na ɗana Umar. Dan shi a fasara Abdul Aziz yayansa zai rasu, shi ya hau khilafa, in ya rasu sai ɗansa ya hau, shi ne abin da Umar ke faɗi sai ya faru.
A shi bai san shi ba zai yi ba, amma ɗan shi zai yi. Kaza Allah, wai ana ta kuma Allah ta fi ta cali, zai wani ce kai kai ta calin ba fa babba ne ba, kaga ta calin kuwa. Ya da ƙasar shi ya gana Allah ba, wani ce wai kuma Allah ta fi ta cali, ce kai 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 kaga kofan calin kuwa, wannan calin ba fa babba ne. Bai san na calin ba na Allah ba ne. Ana gada to shi din ne sai ce ai to da yayi da shi ya sauka bai sauka ba. Sai me ya faru? Sai ya a ƙarshe sai da ya matsa masa lamba bai sauka ba, sai kawai Allah ya kawo rasuwan Abdulaziz ɗin ba gaira ba saboda. To da ya rasu, saboda Abdulmalik ɗin ya ji daɗi ba shi ya kashe shi ba, kuma gashi ya kau abin da zai hana shi yana ɗansa ya kau Walidu. Da ya ji daɗi sai ya ɗauki Umar ɗin ya rungume ɗan ƙanin nasa da ya rasu. Ya ɗauki ‘yarsa Fatimatu bint Al-Malik ya aura mar. Ya naɗa shi gwamna ma a Madina. Shi Umar ɗin, ka gane? Ya yi gwamna a wurare da lokacin Umar ba wanda ya kashe jin daɗi da ka saka masu tsada kan ya zama sarkin musulmi. Da cin abu mai kyau da ɗan gata ne. Gashi kuma yana karatun addini sosai a Madina wajen malamai. Ana nan da Walidu ya mulki, dama ya sa daga Walidu sai ƙaninsa Suleiman na Abdulmalik. Walidu da ya gama jabberancinsa ya mutu, Suleiman ya hau. Suleiman da ya hau yaro ne matashi. Yana da ɗansa ɗan ya ɗan taso, yadda ya sa ɗansa Ayyub mai jiran gado, Ayyubu ɗan Suleiman. Sai ya riga shi rasuwa. To ya so ya naɗa ‘ya'yansa, sai ya jero ‘ya'yansa ya ga duk yara ƙanana, ya sa samu su kayan sarauta, ya gansu kamar ‘yan fim. Sun yi kima-kima cikin kayayyakin abun bai musu tsari ba. Sai ya waƙa, inna baniya sigaran aflaha man kana lahu kibar. Yara na ƙanana ne kai wanda ya samu manyan ‘ya'ya more. Shikenan. Inna baniya sigarun, inna baniya sigarun afla man kana lahu kibar. Ana jigo? To sai wazirin Sarajawa dan Haiwa sai ba shawara, ce ranka dai in baka shawarar da zai cece ka a kabari, cece yana ce abin da zai ƙwace ka a kabari, ka naɗa al'umma wanda zai musu adalci, mutumin kirki. Zaka sa rai zaka yi kwanciyar kabari lafiya kalau. Wa kake gani? Ce Umar dan Abdulaziz. Sai ce tabbas kuwa wallahi la'aqidanna lahum aqdan laysa lish-shaytani fihi nasibun. Zan musu nadin da shaytan bai da rabo a ciki. Amma kannina sun yi tawaye fa, ya ce rabu da su, zan sa su su jira gado bayan shi dan kasu masa tawaye. Sai in sa bayan sa Yazidu dan Abdul Malik, kanina kenan. Bayan sa kuma sai Hisham dan Abdul Malik. To haka aka Umar ya hau kankace menene Umar da Abdulaziz sai da aka ga kura da akuya suna kiwo tare. Ba fa wanda ya ci wani fa. Jama'a sun ɗauka almara ne. Kura bata ci akuya ba tana ta ci mutum. Ashe tana da abincinta, zalunci aka yi mata aka cinye, sai ta ga akuya ka ta cinye. Ana gane wannan? Shi yasa ma kaga ai har yau Allah bai faɗi hukuncin da za a kura ta cinye ma akuya ba. Saboda an zalunce ta. To wannan shine abin da ya faru. Ya shekara 2 kuma ya rasu. To haka kowace al'umma bayan an yi malamai kowane ƙarni, har ana faɗi Imam Suyuti wanda ya rasu ja ta shekara 911 shine na ƙarni na 10, shine mujaddidin ƙarni na 10 na musulunci. To haka da yara aka zo sauran bayan Allah waliyai kudubai sauransu, Allah ne masani.
Menene hukuncin istihara?
Istikhara annabi ya koyar, amma mafhumin istikhara akwai misconception akan mafhumin istikhara. Jama'a sun ɗauka istikhara duba ne. Istikhara masdari ne na istikhara yastakhiru istikharatan. Ma'ana istikhara neman zaɓi daga wurin Allah, maida wa Allah. Suna cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna istikhara fi kulli shay'in. Annabi yakan koya mana istikhara cikin komai, ko salatul istikhara. Yakan koya mana mu istikhara kan komai in za mu yi. Ma'ana raka'a biyu ake yi, ina jin ko kulliya ne da wannan ake karanta izaja, sai akan ta Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa har zuwa ƙarshen addu'a. Ka gane? Innaka ta'lamu wala Ana takdiru wala aqdiru, ta'lamu wala a'lamu, anta allamu ghuyub, Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa dunya wa ma'ashi wa aqibati amri faqdir li waj'al li khayra fihi. Sai ka faɗi suna abin. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa dunya wa ma'ashi wa aqibati amri fasrifu anni fasrifni anhu wa li khaira haythu kana. Haka haka addu'ar dai kenan da adadi. To shine addu'ar da Annabi yake koyarwa. To in ka ji Bahaushe ya ce na ji amu istihara, to wataƙila na nufin a ji a duba. An mu istihara an gano cewa abin nan ba alheri ba ne, amma maganan ganowa. Ya ji istihara bir Allah zaɓi ganowan shi ne sai a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alherin da zai faru, sharrin ko ba zai faru ba.
Kamar yadda mutane suke zuwa a musu istihara kan aure.
Ba su amsa a ce wannan matan ka ne ko matan ka ba ne? A wannan ba wannan duba ne, wannan kan ba magana istihara ba ne. Salatul istikhara in mutum zo sallar zaka ba shi je da kanshi. In yi abin da yake alheri shine zai Allah zai kaddara. Abin da ke shari'a Allah ya kawar. La yaruddul qada'a illa du'a. Ba abin da ke mai da hukunci Allah, Allah ya gama hukuntawa. Yanzu in Allah rubuta ka talaka, ce Allah ko ka rubuta ni a talaka, Allah ka dona tawada ka goge ni a cikin talakawa nan, ka zaki rubuta cikin masu arziki, sai Allah ya ce amin, shi kenan. Sai kuma ga an fasa, ka fasa talaucin da kuma ga cikin talakawa fa da gaske. A dan sallallahu alaihi wasallam Allah yaruddul qada'a illa du'a. Ba abin da yake mai da hukunci Allah ko kaddara sai addu'a. An ji sai na Umar yana dawafi, yana ce Allahumma in kunta katabtani min ahli nari famhu ismi waktubni min ahli aljanna li'annaka tamhu ma tasha'u wa tusabbit wa indaka Ummul kitab. Ya Ubangiji, in da ka rubuta ni a yan wuta, don Allah ina roƙon alfarma ka sa dossa ka share, ka ɗono tawada ka sake rubuta ni a yan aljanna, dan ka kan goge abin da ka ga dama ka tabbatar da wanda ka ga dama. Kai ka ga mana yawmul la ma sha yusabbit alqur'ani wa inda Ummul kitab. Ana jigo to ana yi, yana nufin addu'ar ma muƙaddara ce, Allah ya kaddara addu'an, shi yasa ya kaddara gogewa. Addu'an kama bata fita a kaddara ba. To shi Allah ya taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fa ma ka ta da sun da azim sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, assalamu alaikum.